Mudari'in ittasala bihi wawul jama'a aw ya'ul mukhataba aw nunun niswa. An gane ko? Aliful isnaini kai aw wawul jama'a aw ya'ul mukhataba. To kaga a nan an samu wawul jama'a ta yi ittisali da fi'ilin yaktubuna. To daka wannan wawul jama'a din shine fa'ili mabni ala sukuni fi mahalli raf'in. An gane ko? To ina maf'ulun bihi? Tunda kalmar yaktubu fi'ili ne mudari'i, to an sa masa wawul jama'a dan ya nuna jam'i ne na mutane suke aikin ba ɗaya ba, sai ya zama yaktubuna, kuma wannan wawul jama'a din fi mahalli raf'in ita ce fa'ili. To ainal maf'ulu bihi? To shine malamai sukan kaddara su ce ay yaktumuna nasa, lalle waɗanda suke ɓoye wa mutane. Domin idan aka ce lallai waɗanda suke ɓoyewa, to suke ɓoye me? Dole ne akwai abin da ake ɓoyewa, kuma dole ne akwai wanda ake ɓoyewa. To wanda ake ɓoyewa su ne mutane. Allah Maɗaukakin sarki bai faɗe su ba a nan, domin an san kai mai sauraro a matsayinka na mai hankali za ka fahimta. Dan mutum baya ɓoyewa kansa da kansa abu, sai dai ya ɓoyewa wa waninsa. To a ƙa'ida ta Larabci, kuma Ƙur'ani balarabar littafi ne mai fasaha, bilisanin arabiyyin mubin, ƙur'anan arabiyyan ghaira dhi iwajin la'allahum yattaqun. To shi yasa babu buƙatar sai an faɗa, domin cikin fasaha shine, ko abin da ake nufi da fasaha shine faɗar abin da ana buƙatar a faɗe shi, wanda in ba a faɗe shi ba ba za a fahimce shi ba. To wannan shine fasaha. Amma faɗar abin da ba a da buƙatar a faɗa, wanda ko ba a faɗa ba za a iya fahimta, to faɗarsa kuma ya zama gwaranci, da aka faɗarsa baya daga cikin fasaha. Shi kuma Ƙur'ani littafi ne mai fasaha. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce lallai waɗanda suke ɓoyewa mutane ma anzalna, abin da muka saukar, minal bayyinati, na daga bayanai, wal huda, da shari'a. A nan Allah bai ce ba innal ladhina yaktumuna alqur'ana, ko ba haka ba? Sai ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna, lalle waɗanda suke ɓoye duk abin da muka saukar. Bai ce ba wanda suke ɓoye Ƙur'ani kaɗai. Dan me? Dan ka gane Ƙur'ani ba shi kaɗai ya sauka ba. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya saukar na littattafai. Attaura Allah ne ya saukar da ita, kuma dole ne a yi bayani, kar a ɓoye komai a cikinta. Linjila Allah ne ya saukar, kuma dole a yi bayanin ta ga mutane, kar a ɓoye komai a cikinta. Zabura, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa. To haka nan sunnonin da Allah ya saukarwa da annabawa, hikima ta bayanai na abin da littattafan suka kunsa, ita ma dole ne a bayyana, dole ne a isar da saƙonta ga mutane. To shi yasa Allah a madadin ya faɗi suna a nan sai ya kawo ismul mausuli, wanda ismul mausul min siyagil umum. Sai ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna, lalle waɗanda suke saukar da suke ɓoye duk abin da muka saukar. An gane ko? Kamar yadda na gaya mana, Allah ya saukar da abubuwa da yawa. To da ka koma me Allah ya saukar bai ce a ɓoye ba, ya saukar ne dan aiwa mutane bayani. Attaura, Linjila, Zabura, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, sunnoni na annabawa dan bayanan abin da littattafai suke kunshe da shi na hukunci, duk ai bayani, kada a ɓoye. Shi yasa ya ce alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqana. A wata ayar ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyun, har zuwa ƙarshe. To da ka dai at-taura ta shiga ma anzalna, Linjila ta shiga ma anzalna, Zabura ta shiga ma anzalna, ballantana kuma uwa uba Qur'ani ya shiga ma anzalna. Duk waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar. To shi yasa malamai suka ce sai aka kawo ma allati min asma'il mausul, wanda asma'ul mausula dukkaninsu min siyagil umum. Mai Maraqi Su'ud ya ce siyaguhul kullu awil jami'u wa haka dhalla dhillatil furu'u.
Sigogin umumi wanda suke nuna komai da komai ya shiga, ko dai a ce kullu, to komai ya shiga, ko a ce jami'u, to komai ya shiga, ko a kawo asma'ul mausula irin sa allazi, allati, allati, allazina, ma, man, dukkanin suna daga cikin al-asma'ul mausula. Sai ce wa haka zallazillatil furu'u, kamar allazi da allati da rassansu, dukkaninsu in an kawo su a cikin zance to yana nuna siga ta umumi, siga ta gamewa, duk abin da muka saukar, ba sai kawai Qur'ani ba. Shi yasa a wata ayar Allah ya ce wa idza akhadha Allahu mithaqal ladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Mun yi alkawari da wanda muka ba su littafi, lallai ku yi bayani, kar ku ɓoye. To Yahudawa an ba su littafi, littafin shine me? At-Taura. Nasara an ba su littafi, littafin shine me? Linjila. Mutanen Annabi Dawud an ba su littafi, littafin shine me? Zabura. Wa ataina Dawuda zabura. To mu kuma an ba mu Qur'ani. An gane ko? To allazina utul kitaba, duk wanda aka ba littafi, kaga in musulmi ne Qur'ani, in Yahudawa ne At-Taura, in Nasara ne Linjila, in mutanen Annabi Dawud ne Zabura. Dukkan su Allah ya yi alkawari da su cewa su yi bayanin littattafan, kar su ɓoye su. Ina fatan fahimci wannan. To sannan kamar yadda na gaya mana, Allah ba iya Qur'ani ya saukar ba, ya saukar da Attaura da Linjila da Zabura har zuwa ƙarshe. Jiya na ga wani ɗan ƙalaƙato, ko na ji wani ɗan ƙalaƙato daga Kamaru. Kun san ita ce alƙiblar ƙalaƙato. Yana daga cikin abin da za ka tausaya wa ƙasar Kamaru da shi a tarihin Afirka, ita ce ta haifar da ɗan ƙalaƙaton farko na duniya. Marwa Mai Tatsi ne, ɗan Kamaru ne. To shine jiya sai na je wani ɗan tatsi ne wai daga Kamaru, Garwa, ya turo wa Titiɓiri tambaya, wai su masu cewa an saukarwa da annaba hadisai, to sauran annabawan ma su ma an saukar musu da hadisan ne? Shakulatan ɓangaro wai angulu ta ga garwan mota, sai dariya, wai shi ba shi zai amsa wannan tambayar ba, a bari 'yan hadisan su amsa. To lallai kan mu ne 'yan Ƙur'ani, 'yan hadisi, ga amsa. Larabawa suka ce alal khabiri biha saqatta, ka faɗo akan masaninta. Tabbas sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ita ma saukar da ita akai kamar yadda Qur'ani ya sauka. Bambancin ita ta sauka da ma'ana, lafazin na annabi, Qur'ani kuma ya sauka da lafazin da kuma me ma'anar. Ubangiji ya ce wa anzalallahu alaikal kitaba, Allah ya saukar maka da littafi. Littafi shine me? Qur'ani. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Daka alkitab shine alqur'ani. To sannan sai Allah ya ce kuma wal hikmata, kuma mun saukar maka da hikima. Hikima daban, Qur'ani daban. Duk inda aka goya hikima akan alkitabu, to alkitabu shine Qur'ani, hikima kuma ita ce me? Sunna. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma. والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. ذاك الله يتي حقيقة من يوى مؤمني بيوا إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم، لوكتين دا الله يأيكو مسو منزو دان cikinsu, yatlu alaihim ayati, yana koya musu tilawar ayoyi. Kaga karanta bakin shine ma'anar yatlu alaihim ayati. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su ta hanyar koya musu kyawawan ɗabi'u da nisanta su daga munanan ɗabi'u. Sannan wa yu'allimuhum alkitaba, kuma yana sanar da su littafi. Nan kuma sanin ma'ana kenan. Can sanin karatun baki, nan kuma sanin me? Ma'ana. Duk annabi yayi biyin nan, yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim, sannan wa yu'allimuhum alkitab. To an ce yana koya musu littafi, sai kuma aka ce wal hikima, kuma yana koya musu hikima. To mecece hikimar? Ita ma littafin ce? Ai ko kai ne a baubaucinka, a gwarancinka, ka ce ana koya musu littafi kuma dai da littafi, haba bawan Allah, ko kai kai wannan shirman ai ma dariya, ballantana ka ce ubangijin talikai zai yi wannan gwarancin.
Qur'ani ba zai wannan gwarancin ba. Wallazi ba'asa fil ummiyina rasulan, Allah shine wanda ya aiko da manzo cikin ummiyai, sune Larabawa. Minhum, dan cikin su, yatlu alaihim ayati, yana karantar da su ayoyinsa, ma'ana yana koya musu yadda za su karanta tilawar Qur'ani da madda da gunna da ikhfa'i da idghami da izhari da kalkala sugura da kubra da dukkan mudud da aujuhul qira'at, shine duk yatlu alaihim ayatihi. To sannan wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitab, yana koya musu sanin ma'anar littafin bayan ya koya musu karatunsa. Wal hikima, kuma yana sanar da su hikima, ma'ana sunna kenan. In Qur'ani ya ce aqimus salata, ku tsai da sallah, sai manzo Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Qur'ani shi sai ya faɗi ai abun, annabi kuma sai ya aiwatar a aikace. Qur'ani theory ne, manzon Allah kuma yana aiwatarwa practically. Idan Qur'ani ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umra dan Allah, sai manzo Allah ya aikata, ya daura hirami, ya ɗau niyya, ya fito miƙati, sai ya ce khudhu anni manasikakum. In Qur'ani ya ce khudh min amwalihim sadaqatan, karɓi zakka daga dukiyoyinsu, sai manzo Allah ya karɓa, kuma sai ya ce ga nisabin kowace zakka, in ta kuɗi ce sai sun kai kaza sun shekara, in ta gona ce sai abin amfanin ya kai kaza sannan ake karɓa a lokacin da aka girbe, in ta dabbobi ce Ƙur'ani ta yi a karɓi zakka amma bai faɗi adadin dabbobin ba. In kai ɗan Ƙur'ani zalla ne ba ruwanka da hadisi, ko akuya ɗaya kake da ita sai kai zakka. Gero ko dawa ko maiwa ko gwangwani ɗaya ka shuka sai ka yi zakka. To wannan ya kama da hankali? Amma faɗin cewa sai ya kai adadi kaza sai ya shekara, wannan dole sai a sunna, dole a ce da mijin iya baba, baka da yadda ka iya. To haka Allah ya ce da matan annabi wa dhukurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma inna Allaha kana latifan khabira. Ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunanku na ayoyin Allah, Qur'ani kenan, wal hikima da kuma hadisai. Amma ba za ka yi mana gwaranci ka ce min ayatin lahi Qur'ani wal hikimati kuma dai Qur'ani. Haba Allah, Allah ya fi ƙarfin yayi wannan gwarancin. To kuma wannan ka'idar a kula da kyau, duk inda aka haɗa kitab da hikima, to kitab Qur'ani, hikima kuma me? Sunna. Kuma ya danganta da annabin da ake magana. Inda manzon Allah ake aka ce kitab wal hikima, to kitab nasa shine Qur'ani, hikima tasa kuma hadisansa tabbatattu ingatattu. Inda Annabi Musa ake aka ce kitab, to a taura ake nufi. An gane ko? Wai za a na Musa kitaba wal furqana la'allakum tahtadun. Kaga kitaba a nan a kissar Musa ba Qur'ani ake nufi ba, at-taura ake nufi. Domin kowane annabi da irin littafinsa da laƙabin sunan littafin, da haka da an ambaci annabin kake gane laƙabin sunan littafin wanne ake nufi. An gane ko? To haka nan idan da a kissar Annabi Musa Allah zai ce kitab da hikima, to hikima a nan ba sunnar annabi ake nufi ba, sunnar Annabi Musa. Kuma duk annabawa gaba ɗaya kowa yana da sunna. Da haka ga amsar taka kai ɗan tatsinan Kamaru. Ubangiji ya ce am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi faqad atayna ala Ibrahima al-kitaba wal hikmata wa atainahum mulkan azima. Ko hasada suke wa mutanen ne? Ana nufin Yahudawa su ne wa musulmi hasada, lalle hasada suke musu. Sai Allah ya ce to sai dai ku mutu. Faqad atayna ala Ibrahim alkitaba, duk zuri'ar Annabi Ibrahim mun ba su littafi. To shi Annabi Ibrahim duk annabin da aka yi bayansa ɗansa ne, daga tsatsansa ya fita. Dukkan annabawan da aka yi bayan Ibrahim to ‘ya'yan Ibrahim ne. Shine Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dauda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullum faddalna alal alamin. Sai Allah ya ce wa min abaihim wa ikhwanihim wa dhurriyyatihim ko wa dhurriyyatihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Daka duk annabawan da aka yi bayan Annabi Ibrahim zuri'arsa ce. Sai Allah ya ce to dukkan su, kaga Musa yana ciki, Isa yana ciki, Dawud yana ciki, Yusuf yana ciki, Haruna yana ciki, Lut yana ciki, Isma'il yana ciki, Yasa'a yana ciki.
Allah ce faqad ataina ala Ibrahim alkitaba, duk mun ba su littafi, wal hikmata, duk mun ba su sunna. Amma zaka ce ne ataina ala Ibrahim alkitaba, mun ba su littafi, wal hikmata, kuma mun ƙara musu littafi, wa atainahum mulkan azima. Kai, Annabi Dawud ma sai da Allah ya fito ƙarara ya faɗi hikima a kansa, wa atainahu alhikmata wa faslal khitab. Mun ba wa Dawud hikima, shine sunnar bayanin zaburar da muka bashi, wa faslal khitabi, kuma mun bashi azancin magana, yana magana sala sala, filla filla, ko dutse ne kai sai ka fahimta. Bayan a wani wajen Allah ya ce wa ataina Dawuda zabura, sannan a wani wajen kuma sai ya ce wa atainahu hikmata wa faslal khitab. Zabura daban, hikima da faslul khitabi kuma daban. Da haka duk annabawa suna da sunna. Duk annabin da aka ba littafi sai da aka ba shi sunna, hadisan da zai yi sharhin littafin dan a fahimta. To wannan ka'ida ce, ku fahimce ta a ilimin tafsiri. Duk inda aka haɗa alkitabu da alhikimatu, alkitabu shay'un wal hikmatu shay'un akhara ko akharu. To amma idan aka ce hikima ita kadai babu alkitabu, to ya danganta da ma'anarta, domin kalmar hikima din tana da ma'anoni da yawa a Qur'ani. Hikima tana iya zuwa da ma'anar fahimtar Qur'anin. Hikima tana iya zuwa da ma'anar wasu hukunce-hukuncen da Ƙur'anin ya faɗa, ba duka ba. Kamar yadda Allah ya ce yu'til hikmata may yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah yana baiwar hikima ga wanda ya so. Duk wanda ya bawa hikima ko ya bashi alheri mai girma, amma ba mai fahimtar haka sai mai hankali. Me ake nufi da hikima nan? Abdullahi dan Abba zai ce fahimtar Qur'ani ake nufi. Ba kowa Allah yake bawa fahimta ba. Allah sai iya baka hadda amma fahimtar ta gagara. Kai ta cakuɗe ne ya irin abin da 'yan tatsi ne suke yi, irin abin da 'yan ƙalaƙato suke. Su takamarsu sun haddace, sai suka ɗauka haddacewar tana nuna dole kuma a san ma'anar. Haddacewar daban, sanin ma'anar daban. Shi yasa ayoyi suka rarraba, ya tulo alaihim ayati wa yuzakkihim, sannan wa yu'allimuhum alkitab. Da kawai ka iya karantawa shi yake nuna ka iya fassara, ka san ma'ana, to da ba buƙatar Allah ya rinka jona wa annabi yu'allimuhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab. Da ka haddace daban kuma ka zo ka san ma'ana daban. Yadda ka durƙusa a gaban alarammomi a tsangaya ka haddace, to haka dole za ka durƙusa a gaban malaman fassara kuma ka iya fassara. Dan ka haddace baya nuna ka iya fassara. Hangen dala ba shiga binni ba, ba shiga binni ba. Sai ɗauka yadda zai ce abu kaza a Ƙur'ani guda kaza ne, to haka yake nuna fassara. Lissafa adadin daban, kuma sanin fassarar su daban. Kuma abubuwa sukan iya zuwa da yawa a Ƙur'ani kuma kowanne ma'anarsa daban. Yanzu ga misalin hikima muna faɗa. Hikima yadda ake rubuta ta a ko'ina a Ƙur'ani duk ɗaya ne, amma fassara ta a nan sai ta bambanta da fassarar ta a can, sai ta bambanta da fassarar ta a can. To da haka mu kula da kyau ƙwarai da gaske. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba wa kowane annabi littafi, kuma ya umarce shi da ya je ya sharhin wannan littafin da bayanansa na kansa. Shi yasa ma ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu taɓa aiko wani annabi ba sai da yaren mutanensa dan yi musu bayani. To bayanin shine sunnar. Qur'ani da kansa ya tabbatar da cewa annabawa bayan gundarin bakin littafi da aka ba su, kuma an ce su je su yi sharhi, su je su yi bayani. To amma saboda tsabar kin Allah, Yahudawa sun yarda Annabi Musa ya karantar da Attaura, ya yi sharhinta, ga almajiransa da suka koyi karatun a wajensa, ga kuma ruwayoyinsu. Nasara sun yarda da wannan ga nasu annabin. Amma kai kawai saboda raina annabinka sai ka zo ka ce kawai annabin bai ce komai ba, littafin ya zo ya bayar ya tafiyarsa. Wannan shine lisanul hali wa in ankartahu bi lisanil maqali. Ko ka ce ba haka kake nufi ba, da masu hankali fa kake magana. Yanzu in ka ce babu hadisi kwata kwata ƙarya ne, me ka ce? Annabi bai yi magana ba, kurman annabi aka aiko. Domin in dai yayi magana to za a samu me maganar. Amma sai aka ce baka ce komai ba, to ɗayan biyu ne, ko ka yi shiru ko baka magana. Amma ba yadda za a ce bai ce komai ba kuma ka ce yana magana, to ina maganar? Ita magana tana yin kanta ne? Ba sai mai ita yayi ta ba? In kuma yayi ta ba za a gani ba? To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle duk waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na daga bayanai, Kalmar bayyinat sifa ce, amma mausufin an shafe shi. Asali innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal hujajil bayyinat, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu. Da haka kalmar bayyanannu ɗin sifa ce, amma mausufin an shafe shi. Shi ma ka'ida ce ta Larabci, duk lokacin da sifa za ta bayyanar da mai ita, to ba a buƙatar sai an ambaci shi mai sifa. Yanzu mutum ne ga sifarsa, kamar a ce wane dogo, wane gajere. A wani lokaci baka buƙatar sai ka kama sunansa, kawai sai ka ce dogo. To amma duk inda ka ji dogo, ai akwai dogon. Ita dogon sifa ce, amma mai sifar sai a ki faɗarsa saboda an fahimta. Malam Audu dogo ko Malam Audu gajere, kawai sai ka ce gajere ya zo, kana nufin Malam Audu mai gajere, amma baka faɗi Malam Audu ba, saboda ka san wanda kake magana da shi zai fahimta. To wannan ma yana daga cikin fasahar Larabci. Wa ma min al man'uti wan na'ati uqil yajuzu hasbuhu wa fi na'ati yaqil. Haka Ibnu Malik ya ce, duk wata sifa ko mai sifa wanda ake iya fahimtar ta azance, to a ka'idar fasaha ba sai an faɗi mai sifar ba, sai a faɗi sifar sai a wuce. Amma an fi yin haka ga shi mausufi sama da akan sifa. Wani lokaci ita kanta sifar suna shafe ta sai su bar mausufin, amma dai sun fi shafe mausufin su bar mai sifar. To da haka dai a nan malamai suka ce takadirin zancen innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal hujajil bayyinat, lalle waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu, wal huda da kuma shari'a. Shine malai ce ka ayatin rajami, kamar ayar jefe mazinacin da ya taɓa aure in yayi zina. Allahu akbar. Ma'ana kaga Qur'ani yana ba da amsa a lokacin da ake buƙatar amsarsa. Kai ka ce yanzu Qur'ani yake sauka, kamar a yanzu ne yan tatsi ne suke musun ayar rajamu. Ga Allah yana cewa masu ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu, daga ciki akwai ayar rajamu. Nan abin da nake karanta mana fa littafin Raddul Azhani ne na Malam Abubakar Gumi, wanda Malam Abubakar Gumi ya rasu ne 1992 11 September, aƙalla yau rabansa da duniya shekara 23. Kai ka ce yanzu ne 'yan ƙalaƙato suke faɗa yake ba su amsa. Shi ko Ƙur'ani ya sauka shekara 1400 da ɗoriya a baya. Kai ka ce yanzu ne 'yan ƙalaƙato suke musun rajamu, Ƙur'ani yake amsawa. Kamar yanzu ne Ƙur'ani yake cewa ƙarya kuke, abin da kuke ɓoyewa kuke cewa babu, akwai. Domin tarihi ne yake maimaita kansa. Yahudawa su suka fara ɓoye ayatar rajami, ayar jefe mazinacin da ya taɓa aure, domin akwai ta har a Attaura. Dan kun san Attaura tana da kamanceceniya ta fuskoki da yawa da Ƙur'ani. Shi yasa sau da dama wani lokaci Allah yakan yi reference, yakan mai da mu zuwa ga Attaura. An gane ko? Idan rigima ta kaure tsakaninmu da Yahudawa, sai Allah ya ce a koma Attaura. Kullu da'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Wa kayfa yuhakkimunaka wa indahum at-tauratu fiha hukmullahi thumma yatawallawna min ba'di dhalika wa ma ulaika bil mu'minin. To haka nan a maganar kisasi, Yahudawa suka ce a'a, bai kamata ba in an kashe mutum, in mutum ya kisan kai shi ma a kashe shi, ai an yi asarar rai biyu, shi dai in ya kisa ai masa dai wani abin, kar a kashe shi. Sai Allah ya ce ƙarya suke, wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Da haka nan ma Ubangiji subhanahu wataala ya san cikin abin da Yahudawa suke ɓoyewa saboda son zuciyarsu, saboda yawan mazinata masu aure a cikinsu, kuma ba sa son a yi musu hukunci, to sai suke ɓoye ayar rajamu, ba sa so, don su ba wa mazinata lasisin, ma'aurata lasisin su je su yi ta zina. Ai ba komai, bulala 100 ce kawai, irin ta gwauro wanda bai taɓa aure ba. To sannan wani a haukarsa sai ce to ya za a yi mutum kawai don yayi zina a kashe shi saboda rai bai da kima? Ka ji mahaukaci, baka san zina kisan tsaye kake wa mai ita ba? Duk yarinyar da ka lalata ta a zina, kashe ta kai da ranta, kisan tsaye kai mata, domin ka ɓata mata rekod na tarihin rayuwa, ka ɓata wa 'ya'yanta, ka ɓata wa iyayenta, ka ɓata wa duk wanda ya danganta da ita, kuma ka lalata al'umma. Ballantana a yanzu in kana da cuta mai kashe garkuwar jiki kuma ka sa mata, ita ma ka yi me? Ka kashe ta. To shikenan sai a bar mutane da cututtuka masu kashe garkuwar jiki, kabari salamu alaikum, su ta yaɗawa suna kashe mutane, su a ba su lafiya? Wannan ya zama hankali?
Haka duk wanda yake ganin an tsaurara da aka ce in mai aure yayi zina a kashe shi, dalili guda biyu ne. Na farko dai ka sani shi Allah ya fi ƙarfin ka ce masa dan me. Da me ran da wanda ya ce ai kisan duk mallaka waye? Allah. Da wanda ya ce ya kashe da wanda aka ce a kashe duk nasa ne, kai da kaya duka mallaka wuya ne. To sannan shi Allah subhanahu wata'ala ya fi mu sanin illar da zina take a cikin al'umma. Yau mafi yawancin mace-macen rawuka da ake yi sakamakon zina Allah kaɗai ya sani. Ku je ku tambayi ma'aikatan lafiya. Mace za ta yi zina ko namiji zai yi zina, idan ya zo aka duba shi aka ce yana da HIV, zai fito yana cin alwashi yana wallahi ba zan mutu ni kaɗai ba sai na jawo su. To haka zai zo yi ta yaɗa ta saboda jin haushin shi ma an sa masa. Dan Allah wannan ba lalata al'umma ba ne? Wannan yana daga cikin hikima. Wani zai iya cewa to ai saurayi ma in haka ne ai zai yada. To amma shi saurayi uzurin da yasa shari'a ta ce ai masa bulala 100 a ƙyale shi saboda shi bai da aure. Idan mai yunwa yayi sata, mutumin da yake jin yunwa sai ya sata, a shari'a in an kama shi ba a yanke masa hannu saboda yana da uzurin me? Yunwa, bai da abinci. Amma mutumin da yake da abinci a gidansa kuma sai ya tsallaka gidan mutane sai ya sata musu abinci, wannan a ƙyale shi? Kana da matarka a gida amma ka tsallaka ka tafi ka je ka ɓata 'yar wani, sai a ƙyale ka? Ba ka da uzuri irin na gwauro. To amma tare da haka Ubangiji yana yin abin da ya so. Inna rabbaka fa'alun lima yurid wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah in ya ce kaza za a yi ba a ce masa dan me. Kuma ganin damar Allah ne wani lokaci in ya ce ku yi kaza sai ya ce saboda kaza. Idan ya so ya yi isar tasa sai ya ce ku yi kaza kuma sai ya shiru ya ki faɗar dalili. Kuma dole in kana son zaman lafiya sai dai ka yi. Amma yau sai mutum ya dawo ya ce maka wai shi dole sai ya fahimci abu sannan zai yi. Ko babanka ya ce na je kai kaza, ka ce baba dan me, ka zama ɗa mai biyayya? Ballantana ubangijin talikai ya ce ka yi, kana jiran wai sai ya gaya ma, kuma in ya gaya ma ma wai sai hankalinka ya karɓa. To ba Allah ba, yanzu da kai da babanka hankalinku ɗaya? Yanzu babanka zai ce wane tafi makaranta, kana zumburar baki ya kama kai zane kai kai ka makarantar. Amma bayan ka girma ka san daɗin ilimi, sai kuma ka zo kana ƙafafa yanzu kai mai ilimi ne. Da da ake tura ka makarantar fa baka zuwa, a lokacin baka san darajar ilimin ba saboda hankalinka bai kai ba. Shi kuma babanka a lokacin da ya dake ka ya kai ka makarantar dan kai karatu, bakin ka yake ba, saboda shi a lokacin hankalinsa ya san darajar ilimin, ya san kimar ilimin, ta san ta kai a dake ka ko zaka ji ba daɗi a kai ka. Baka da lafiya za a kai ka asibiti, baka so, amma za a murɗe ka a tsula ma allura. Kila ma kana zagin likitan, kana ganin macuci ne, amma gata yake ma. A lokacin hankalinka ne bai kai ka gano amfanin haka ba. Amma idan ka girma ka gane, kai da kanka za ka ɗauki ɗanka kai ma an bai da lafiya ka kai shi me asibiti a yi masa allura. Kai ma ƙiyayya ce? Ba ƙiyayya ba ce. To dan me ɗan adam zai ce wai sai abin da ya fahimta da hankalinsa irin na 'yan adam game da Allah sannan zai masa biyayya? Mutum ma ɗan uwanka wanda ya ɗare ka baka isa ka mu'amalance shi da haka ba, ballantana ubangijin talikai. Shi ma na ji ɗan ƙalaƙato yana cewa wai wani wai za ku ji mutanen suna ce muku wai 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 ba a bin Allah da hankali. A'a, bin Allah sai da hankali. An yadda Allah yana magana ne da masu hankali, amma ba ana nufin sai abin da hankalinsu ya fahimta na Allah za su bi ba. Shari'a gaba take da me? Hankali. Gaba take da hankali. Yanzu da Allah ya ce da kai kai sallah kuma kake yi, hankalinka ne ya gano maka amfanin sallah? Biyayya ce. Amma kuma in baka da hankalin ba za ka yi sallah ba, ba da kai ake ba. Da Allah ya ce a yi azumi, kana son azumin kake yi? Hankalinka ya gano ma amfanin azumi? Ba ka so, haka kake daurewa ka yi saboda biyayya. Yanzu ka gabatar da biyayya akan me? Hankalinka. A hankalin mai hankali ma azumi cuta ce, ma'ana wahalar da kai ake yi. Kana jin kishirwa ka kisha, cikin kai ta kugi, kana jin yunwa ka ki cin abinci, cikin kai ta kugi. A tunani irin na bil adama nan kamar azabtar da kai ne. To amma a shari'ance yin hakan shine alheri a gare ka. Wa anta sumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. Kada a zo a yaudare mu A rinka nuna mana mu fifita hankali akan shari'a, mu fifita hankali akan bin Allah da bin manzan Allah. A'a, Allah ana bin sa ko da hankali, ko ka fahimta ko baka fahimta ba. Saboda me? Saboda an san shi ba zai cuce ka ba. Duk abin da zai sa ka kai, amfanin ka ne a ciki. Da yawa duka abin da Allah ya ce mu yi, da hankalinmu zai iya gano mana, da ba sai Allah ma ya ce mu yi ba, da kanmu za mu yi. Kamar yaro ne, da ya san amfanin makaranta, ba sai iyayenka sun kai ka ba, kana yaro da kanka zaka kai kanka. To amma me yasa baka kai kanka ba sai da aka kai ka? Saboda hankalinka bai kai ya gano ba a lokacin. To da ka babu cin karo tsakanin ayoyin da suke cewa dan ku yi hankali da masu hankali da kuma gabatar da nassi akan hankali. Kuma daman lafiyayyen hankali baya cin karo da shari'a. In kaga hankali yana ja da shari'a, to hankalin ne ya samu matsala. Amma in dai hankali lafiyayyen hankali ne, da Allah ya ce ayi zai yi. Amma in kaga mai hankali Allah ya ce ayi yana ja, to bai da hankali. Ita hauka aji aji ce, iri iri ne. Kar ka ɗauka cewa sai kaga mutum yana cin kashi ko yana shiga cikin bola sannan yake mahaukaci. Akwai mahaukacin da yake da babbar rigarsa da yar cikinsa da wandonsa da gabjejen agogonsa da shirgegen cikinsa akan katotuwar kujera, amma wallahi mahaukaci ne. Shine Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall inhum illa kal an'ami bal hum adallu sabila. To da ya kamata mu fahimci wannan. Da haka ayar rajamu ja da ita ba yanzu aka fara ba, tun zamanin annabi Yahudawa suka ja da annabi akan ayar rajamu. An gane ko? Kuma Allah ya fallashe su, ya toni asirinsu a wancan lokacin. To yanzu ma ga 'yan kalakato sun zo suna maimaitawa, su ma Allah yana fallasa su, yana tonan asirinsu a yanzu. Jiya na ci karo da wani daga cikinsu, shi ma yake cewa wai kuma in ban da rashin hankali, wai a faɗarsa, wai kuma biri ne zai koya wa mutum abu? Biri ne zai koya wa mutum abu? Ma'ana dai duk fakewa da a soki hadisin Amru ɗan Maimun wanda ya ce ya ga birai suna jefa ɗan uwansu biri, ya yi zina ya taya su a lokacin jahiliya kafin ya shiga musulunci. Jiya na yi tsokaci akan hadisin, amma bari in ba da amsa kuma akan wannan gabar da ya faɗa. In ba ka da hankali, Ƙur'ani ya tabbatar mana da abubuwa da yawa dabbobi ne suka koya wa mutanen. Binne gawa idan ta mutu, wa ya fara koya wa ɗan adam? Hankaka. Fa ba'atha Allahu guraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari saw'ata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna misla hadha al-gurabi fa uwariya saw'ata akhi fa asbaha minan nadimina. Daka in ma da a ce birin ne ya koya wa 'yan adam ɗin rajamu, ƙur'ani ya nuna dabba na iya koya wa ɗan adam wani abu. Ga hankaka ya koya wa ɗan adam binne gawa. Da ƙur'ani ya ce ku binne, bai faɗi yadda za a binne ba. Ɗan adam bai iya ganowa ba da hankalinsa ya ya kamata ya wa gawa in ta mutu, sai da Allah ya turo hankaki guda biyu a kissar 'ya'yan Annabi Adamu, da ɗaya kashe ɗaya ya rasa yadda zai da gawar. To sannan ɗaya hankaka ya kashe ɗan uwansa, ya faɗo da shi ƙasa, sannan ya sa bakinsa ya tona ƙasa, bayan ramin ya yi zurfi ya ja gawar ɗan uwan nasa da baki ya jefa a ramin, ya mai da ƙasa ya rufe. Duk shi yana kallo. Daga nan aka fara gano yadda za a binne ɗan adam. Amma kana tunƙaho kai mahaddacin Qur'ani ne, kai ɗan Qur'ani ne zalla, amma kuma ka je wala daina. Ka ne wa Qur'anin tsakure shan fatan zazzagawa sha a gefe. Ba a yi wa Qur'ani haka. Qur'ani duka ake haɗa shi, kullum min indillah. Da ka Qur'ani shi yake fassara junansa. Wani abin in baka samu a Bakara ba sai ka samu a ina? A Nasi. Wani zancen sai a fara shi a Bakara sai a ƙara sai shi a me? A Nasi. Wata amsa sai a yi tambaya a Nasi, amma amsa tana Bakara. To sai ka haɗa Ƙur'ani duka. Amma kawai ka je ana laƙana maka baƙi, je ka ce musu kaza, to ɓata wa kanka lokaci kake yi. Kifi na ganin ka mai jarko ba. Ire-iren waɗannan sakarcin da shashancin da suke yi a social media, mutane suke ɗauka kamar ilimi ne. Wallahi ba ilimi ba ne, hauka ce da hauragiya. Kwata-kwata hauka ce da hauragiya. Mun yi alkawarin ba za mu ba su amsa da hadisi ko ɗaya ba, da Ƙur'anin za mu rinka ba su amsa. Duk abin da suka faɗa a Ƙur'anin, Ƙur'anin ne zai amsa musu ƙaryarsu ta sha ƙarya. Ko dai da lafiyayyen larabci Ko kuma da Qur'anin da kansa, a waje kaza da ya ce kaza, amsar gata a waje kaza. Allah ya sa mu gane. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu da kuma shari'a, malai ce kamar ayar rajamu wa na'ati Muhammadin, da kuma sifar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah ya faɗa. Allah ya faɗi sifofin Annabi Muhammad a cikin Attaura, amma Yahudawa sun ƙi su faɗe ta. Yana daga cikin abubuwan da suka ɓoye na ayoyin Attaura. An gane ko? Shine Allah ya ce ya arifuna ni'matallahi thumma yunkirunaha wa aktharuhumul kafiruna. Sun san ni'imar Allah amma suke musunta, da yawan su kafirai ne. Ni'imar Allah a nan shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan. Allah ya mu'minai baiwa, yayi musu ni'ima da ya aiko musu annabi, da haka annabin shine ni'imar. To suna ɓoye ta. Shine Allah ya ce allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Wadanda muka ba su littafi, Yahuda da Nasara, ya'rifunahu, sun san annabi keke da keke, kama ya'rifuna abna'ahum, irin yadda suka san ƴaƴan da suka haifa a cikin su. Sai Allah ya ce wa inna fariqan minhum, sai dai wasu daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya. Al gaskiya a nan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa hum ya'lamuna, kuma alhalin sun santa. Domin a Attaura akwai maganar annabi da sifofinsa da sifofin sahabbansa duka. Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika masaluhum fit tawrati wa masaluhum fil injili kazar'in akhraja shatahu fa'azarahu fastaghlaba fastawa ala suqihi yu'jibu adh-dhurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. To haka nan Annabi Isa al-Injila ya faɗi sunansa ƙarara. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Har sunansa ya zo a Taura, sunan Ahmadu. To amma duk da haka yanzu da zaka tambayi Kirista, shin akwai sifar Annabi Muhammadu a cikin littafin ku, akwai bayanansa, akwai ma sunansa, zai ce maka a'a. To amma Qur'ani ya ce akwai, wallahi kuma akwai. Yanzu da zaka tambayi ba Yahude, akwai labarin Muhammadu a cikin littafin ku cewa annabin ƙarshen zamani ne kaza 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 kaza, zai ce maka babu, amma wallahi ƙarya yake, akwai. Da zaka tambayi ɗan Kala Ƙato, akwai ayar rajama Qur'ani, zai ce babu, kuma wallahi ƙarya yake, akwai. Sai dai ga wani abu akan matar sarki, da da ido da ta gani, da magani a gonar yaro. Ubangiji ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nasi, bayan tuni mun yi bayanin sa ga mutane, fil kitabi, a cikin littafi. Littafi a nan malamai suka ce at-taura awil injili awil qur'an. Zai iya ɗaukar duk ma'anoni guda uku: at-taura, Linjila, qur'ani. Domin a qur'ani akwai bayanin ayatul rajami, kamar yadda bayani ya gabata a darasinmu na jiya. Na yi tsokaci akan haka. Ayatul rajami tana cikin ayoyin Suratul Ahzabi. Da Suratul Ahzabi yawanta ya kai na yawan Suratul Baqara, aya 285. An gane ko? Amma daga baya Allah ya rinka rarrage wasu ayoyi a Qur'ani dan ya sauƙaƙa shi, kamar yadda ya ce walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, kamar yadda ya ce wallahu yuridu bikum Allahu al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah yana son ya sauƙaƙa muku cikin komai. To da ka da Qur'ani ya fi haka girma, sai Allah yake rage shi. Daman kuma ya gaya mana zai rage. Ma nan sakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. Ubangiji ya ce ba wata aya da za mu shafe ko mu jinkirta saukar da ita ko kuma mu mantar da kai karanta ta, face sai mun zo da kwatankwacinta ko kuma daidai da ita. To ashe wannan ya nuna Qur'ani akan samu shafiya a cikinsa, domin da ba a samu Allah ba zai ce yana yi ba. To sai malamai suka ce shafiyan nan iri uku ce. Wani lokaci akan shafe karatu da kuma me da hukunci. Karatu da hukunci ya zama babu ayar kuma babu bayanan da ta ƙunsa, duk an zame an cire. Kamar yadda sahabbai da suka kawo mana Ƙur'anin muka yadda su suke ba mu wannan labarin. In dai mun yadda Ƙur'anin nan da ke hannunmu na gaske ne, kuma ta hanyar sahabban nan ya zo mana, to dole mu yadda bayanansu ma na gaske ne. Domin ba yadda za a ka karɓi saƙo ka ce wannan saƙon gaske ne, amma ɗan saƙon macuci ne, maha'inci ne, ƙarya ne ma babu shi. Wannan shine asalin butulci da ƙarya da kafirci. Shine asalin kazakin cikin goge baki.
To da ka sahabban da suka kawo maka wannan Qur'anin, kai yadda shine Qur'anin, tunda ba ruwansa aka yi sauka a gidanku ba, ba kuma hannu da hannu Allah ya baka ba ko annabi ya baka ba, su ya bawa kai kuma suka kawo maka. To su suke ba da wannan labarin. Suka ce da Suratul Ahzabi yawanta ya kai na Suratul Baqara aya 285, daga baya ake ta rage ta, ake ta rage ta, har ta dawo yadda take a yau. To cikin ayoyin da suke a cikinta a da wanda aka rage, aka cire, aka daina karanta su a Ƙur'ani, amma hukuncin su fa yana nan, domin har bayan cire ayar annabi ya ɗabbaka hukuncin, sahabbansa bayansa, bayan Ƙur'ani ya gama sauka sun ɗabbaka hukuncin, tabi'ai sun ɗabbaka hukuncin, shine jefe mutumin da ya taɓa aure kuma ya zina. Kaga kenan ya nuna ko da an daina karanta ayar, amma hukuncinta da aiki da ita yana me? Yana nan. To wannan ɗaya ne daga cikin nau'in annasku, naskul tilawa ma'a ibqa'il hukumi, shafa karatu da wanzar da hukunci, kamar yadda kuma akwai nasku at-tilawa wal hukumi ma'an. To sannan kuma kamar yadda akwai ibqa'ut tilawa ma'a naskhil hukumi. Tilawa aya tana nan a Qur'ani amma ba aiki da ita, kamar aya idda, idda ta takaba. Da asali shekara guda ne takaba idan miji ya mutu. Lillazina wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Kaga nan shekara guda, amma daga baya sai Allah ya ɗauke wannan hukunci na ayar tare da tana nan ana karanta ta har yanzu a Bakara, sai ya kawo wata ayar kuma a Bakaran wata bata kai wannan tsauri ba. Shine ya ce wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Da shekara ɗaya wata 12 ta kaba, amma yanzu ta dawo wata 4 da kwana 10. To daka Umar ɗan Khattab, kamar yadda ruwayoyi suka nuna, ya ce ayar rajamu tana cikin Suratul Ahzabi, mun karanta ta, mun haddace ta, kada zamani yayi wani ya zo ya ce muku babu ita, wallahi ƙarya ne, tabbas akwai ta a littafin Allah. Manzo Allah yayi aiki da ita, mu mun yi aiki da ita, kuma tabbas mun karanta ayar, mun haddace ta, amma daga baya Allah ya hana karanta ta, annabi ya daina karanta mana ita saboda aunun siha ta yi aiki, an mantar da annabi karanta ta, da haka yanzu baya karanta ta a cikin Qur'ani, amma aiki da ita yana nan. Yadda lafazin ayat take, law anna ash-shaykhu wa shaykha idza zana ya farjumuhum albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah. Ina fata an gane. To da haka dai Yahudawa sun ɓoye ayatul rajamu, su akwai ta ma a cikin littafin su, an bar musu tilawata, an bar musu hukuncinta, amma suke ƙoƙarin ɓoyewa, ba sa faɗa. Kamar yadda hadisai da yawa sun nuna haka ta faru a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To yau kuma gashi yan kalakato su kuma suna musun aiki da ita, saboda me? Saboda takamar an shafa hukuncinta, har ma suna inkarin samuwar ta tun asali. To Umar, in dai kun yadda Umar sahabi ne, duk da sunansa bai zo a Ƙur'ani ba, amma kuka yadda da sahabbantakarsa, to dole ku yadda da abin da Umar ya faɗa. In dai kun yadda Umar ɗin sahabi ne, kuma kun yadda da cewa yana cikin waɗanda suka karɓo Ƙur'ani daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda na ji sau da dama kukan kafa hujja da maganganun Umar, Umar ya ce kaza, Umar ya ce kaza, ashe kun yadda an yi Umar ɗin kenan, amma kuma babu sunansa a Ƙur'ani. To in kun yadda an yi Umar tare da babu sunansa a Ƙur'ani, to dole ku yadda abin da Umar ya faɗa kuma gaskiya ne, ko da babu shi a Ƙur'ani, in dai ya tabbata hakan ya faɗa, wanda kuma ya tabbatar. Kamar yadda akwai abubuwa da yawa da kuke musun su, babu su a Ƙur'ani, amma kuma kuna aikata su, kuna aikata su. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitabi, sai Allah ya ce ulaika, irin masu wannan ɗabi'a ta ɓoye abin da muka saukar a littafi na hujjoji da bayanai da shari'a, yal'anuhumullahu, Allah yana tsine musu. Malai ce yub'iduhum min rahmati, yana nisanta su daga rahamarsa, domin kalmar la'anu a Larabci ma'anarta shine ad-dardu wal ibadu, nesantawa da kora. An gane ko? Da haka idan aka ce la'anahu Allah, bi ma'ana daradahu Allah wa ab'adahu min rahmati. Ubangiji ya kore shi, ya nesanta shi daga rahama, shine asalin kalmar la'anta, tsinuwa da muke faɗa da Hausa. Ko kai ne yanzu ka ce Allah tsinewa ne, kana nufin Allah kore shi daga rahama, Allah nesanta shi daga rahama.
To kuma duk wanda Allah ya kore shi daga rahama ya nisanta shi, yanzu ya zama kusa da ina? Azaba. Ana fata an gane. To wannan ya nuna lalle wannan laifin ba ƙaramin laifi ba ne. A ka'ida ta malaman usulul fiqh, ana gane abu yana cikin kaba'iruz zunub, manya-manyan zunubai, wanda su ma kaba'iruz zunub ɗin nan a Qur'ani Allah bai fayyace su filla filla ba, sai dai yayi ishara zuwa gare su, amma ya ba da ka'ida wanda malamai suka yi abin da ake kira da istiqra, shine karanta duk ayoyin da suka zo da laifuffuka a Qur'ani, aka gano logar su, to sai aka sanya ka'ida dan ɗalibi ya samu sauƙin ganewa. A waje guda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima. A wani waje ya ce wallazina yajtanibuna kaba'iral ismi wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. A wani waje ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam. Kaga duk sai ce kaba'ir kaba'ir a dunkule, baya faɗar da kaza da kaza da kaza da kaza. To sai malamai suka ce yadda ake gane laifi yana cikin manya-manyan laifuffuka na daga ciki Allah ya ce duk wanda ya yi shi wuta zai shiga. An gane ko? Suka ce domin a rahmar Allah da tausayinsa ba zai sa ka wuta dan ƙaramin zunubi ba. In dai kaga Allah ya sa mutum wuta akan wani laifi, to wannan laifin ba ƙarami ba ne, babba ne. An gane ko? Na biyu, Allah ya ce ya tsine. A rahmar Allah da tausayinsa ba zai taɓa tsinewa akan ƙaramin laifi ba. In dai kaji Allah ya tsine, sai an yi me? Babban laifi. Ko kuma kaji Allah ya ce wanda ya kaza ya kafirta, to Allah baya kafirta mutum akan ƙaramin laifi. In dai kaji ya ce wane ya zama kafiri, to laifin da ya babba ne, ba ƙarami ba ne ba. Kamar ridda, barin addini, wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafirun. An gane ko? To da haka kun ga bisa ga wannan ka'ida da ire-irensu kenan, wannan ya nuna mana ɓoye gaskiya yana daga cikin manya-manyan zunubai, domin Allah ya ce masu yi na tsine musu, ula'ika yal'anuhumullahu, irin masu wannan laifin na tsine musu ko ina tsine musu, sai kawo ma da siga fi'ili mudari'i. Malamai suka ce dan a nuna maka abin zai ci gaba da faruwa, za a ci gaba da samun masu ɓoye ilimi, kuma Allah zai ci gaba da tsine musu. Inda a ce abin ya faru ne a baya an gama, ba za a sake ba, to sai Allah madaukakin sarki ce innal ladhina katamu ma anzalna minal bayyinati. Kaga katamu fi'ili madi, amma yaktumuna fi'ili mudari yana nuna at-tajaddud, abin zai ci gaba da faruwa. To sannan yal'anuhum Allah, zan ci gaba da tsine musu. Da sai ya ce ulaika la'anahum Allah, a sai ya ce yal'anuhum, zai ci gaba. In dai za su ci gaba da yi, shi kuma zai ci gaba da tsinuwar. To sai malamai suka ce wannan ayar narko ce akan malamai, ba ta jahilai ba ce. Domin mai abu shi yake ɓoyewa, wanda bai da shi me zai ɓoye? Mai abu shi yake bayarwa, wanda bai da shi me zai bayar? To an ce ka ɓoye ilimi, ma'ana akwai shi kenan. In baka da ilimin, ya za a ce ka ɓoye ilimi? Da haka suka ce wannan aya ce ta malamai, narko ne na malamai. An gane ko? Da haka da malamai ake. Ɓoye ilimi haramun ne. To amma cewa ɓoye ilimi haramun ne yana nufin malami ya zo ya buɗe baki komai ya ta faɗa? Ba haka ake nufi ba. Likulli maqamin maqal. Akwai maganar da ba ta yanzu ba ce sai gobe, akwai maganar da ba ta gobe ba ce sai wata mai kamawa, akwai maganar da ba ta wata mai kamawa ba ce sai shekara mai zuwa. To da ka aje kowane magana a bigiranta. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi huɗuba a Juma'a, yayi a Idi, kuma in wani abu ya taso sai kuma ya ce a taho, a taho, kuma sai ya sake huɗuba. Saboda kowane lokaci da abin da ya dace a yi wa mutane wa'azi a kansa. In lokacin Ramadana ya zo, sai ka yi mutane huɗuba akan hukunce hukuncen azumi. In lokacin aikin haji ya zo, sai ka yi mutane huɗuba akan hukunce hukuncen aikin haji. In sallar layya ta zo, sai ka yi huɗuba akan hukunce hukuncen layya. Idan mutane suna rowa, sai a yi musu wa'azin kyauta. Idan mutane suna da kasala wajen ibada da ayyukan alkhairi, sai a koyar da su falaloli na ayyukan alkhairi, kuma a nuna musu narko da asara na mutumin da yana da damar ya alheri bai ba. To wannan shine. To sannan shi yasa za ku ga a ilimi akwai aji aji, akwai ajin yara, akwai ajin matsakaita, akwai ajin manya. Yanzu ba za ka zo ajin yara ƙanana ka rinƙa yi musu karatun 'yan jami'a ba, ba za su fahimta ba. To dan baka koya wa yara karatun 'yan jami'a ba, anan ba za a ce ka ɓoye ilimi ba, domin ba irin nasu ba ne. A bari su ma in sun girma za a sanar da su. A kwana a tashi jariri ango ne. To mu fahimci wannan, domin wani yanzu zai ji an ce ɓoye ilimi, sai je da rawar kansa da rawar kafarsa, malamai kun ɓoye gaskiya, ku fito ku faɗa. A wace iriyar gaskiyar, a wani lokaci?
To sannan duk lokacin da gaskiya ta shafi wani mutum shi kaɗai, kuma mutumin nan kana iya keɓancewa da shi, to ba sai ka zo in public ka faɗa masa ba, sai ka je ka same shi kai da shi. Wannan yana daga cikin hikima ta wa'azi. Idan abu mutum ɗaya ya shafa, a je a gaya masa, in za a iya zuwa a gaya masa. In ba za a iya gaya masa ba, sai a yi abin nan jirwaye mai kama da wanka, a yi zagi a kasuwa, duk wanda ya je ya san da shi ake ko? To haka ake yi. Shine Annabi Nuhu yake gaya mana hanyoyin da ya biye wa'azi. Qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara thumma inni da'awtuhum jihara thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum. Yace akwai wanda ne ta musu abin a asirce ni da su, wasu kuma ne musu a fili in public, wasu na ɗaga musu murya, wasu ne musu da murya ƙasa ƙasa. To wannan yana daga cikin dabarun wa'azi. Ina fata an fahimta. Duk ana haka ne don mu koya, don mu iya. Ina fata an gane. Duk wannan shine abin da faɗin Allah ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana yake kunshe da shi. To amma duk mutumin da ya abu ba a mahallinsa ba, to zaka ga a madadin ya gyara yayi me? Yayi barna. Abu Huraira, kamar da Imam Bukhari ya rawaito, yace hafiztu min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wi'aini, amma ahaduhuma faqad basastuhu wa amma al-akharu law basastuhu laquti'a hadha al-bal'um. Abu Huraira yace jaka biyu ta ilimi na koya a wajen Annabi. Yace jakar farko kam na baza, kowa ya samu. Yace amma ɗaya jakar ba zan faɗa ba, da na faɗe ta da an yanke wannan wuya. To mecece wannan jakar? Ma'ana ya nuna cewa akwai ilimin da zaka faɗa wa mutane, akwai ilimin da bai da buƙata sai ka faɗa wa mutane. Ilimi ne na ba a faɗa ba. To wane ilimi ne wannan? Shin shine wanda yan hakika suke cewa ilimin baɗini, ilimin a ɓoye, a ce maka kowa Allah ne? Ba wannan bane, ƙarya ne. Malaman sharhin hadisi suka ce ilimin da Abu Huraira bai faɗa ba shine sunayen munafukai da Annabi ya gaya masa. Domin Annabi ya waru wasu daga cikin sahabbai, Abu Huraira yana ciki, ya ce masa kaga wani duk sallarsa da kaga yana yi dan wuta ne, kafiri ne. Ya gaya wa Huzaifa ibn al-Yaman irin wannan, gwargwadon wanda Allah ya sanar da shi, domin shi ma kansa akwai wanda bai san su ba. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗo su daga cikin munafikai. To waɗannan munafikan in sahabbai suka zo suka faɗa, faɗa za a yi da ƴaƴansu da jikokinsu. Saboda ɗan adam a ɗabi'arsa baya son gaskiya, musamman in ta shafe shi. In ka faɗa masa sai a yi tashin hankali. Yanzu wani in ka ce masa Annabi ya ce ɗan wuta ne kai, to ya san maganar Annabi ba ta tashi, tabbas wutar zai shiga. Sai ce a to shikenan, tunda wuta zan shiga mu tafi tare. Sai ya cika da kai inda wukarsa a gefe, ku tafi tare, ko ba haka ba? To shine Abu Huraira ya ce da na gaya masa kashe ni za su yi. Dan wani ya tabbatar wutan zai tafi, sai ce to wallahi ni ma ba zan shiga ni kadai ba. Domin shedan me ya ja yake rudar da mutane? Ai dan ya tabbatar wuta zai je, to ya tabbatar tunda wutar zai je, ce to ni kuma ba zan shiga ni kadai ba, sai na jawo su. La'anahu Allah wa qala la attakhidhanna min ibadika nasiban mafruḍa wa la udillannahum wa la umanniyannahum wa la amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'ami wa la amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidh shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura ulaika ma'ahum jahannam wa la yajiduna anha mahisa. Shi yasa Allah ya ce inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Yana kiran jama'arsa ne don su taya shi zaman wuta. To wannan yasa sahabban da suka san idan sun faɗi sunayen munafikan da Annabi ya nuna musu kuma ya ce ‘yan wuta ne, ba za a zauna lafiya ba, za a yi tashin hankali, sai ba su faɗa ba. An gane ko? Shi yasa za ku ga yanzu ba wai malamai ba kaɗai, hatta masana a wasu fagage ba sa faɗa abin da suka sani na sirri a fagensu. Yanzu jami'an tsaro, yana daga cikin abu mai mahimmanci a harkar tsaro shine me? Ɓoye sirri, riƙe sirri. Ba a zuwa a yi ta surutu akan abin da ya shafi tsaro. To kuma ba za ka kira musu wannan ayar ba, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, a kai ne mahaukaci, baka fahimci me ake nufi ba. Ko ba haka ba? To haka nan likitoci. Yanzu likita yana daga cikin ka'idar aikin likita, idan ya sa ka kaje kai wani bincike, ma'ana ka je kai test, ka gano wata cuta, in ya dauso zai sa maka a fayil ya rufe, Amma ba zai faɗi wannan ba. Ba wanda zai zo ya binciki fayil ɗinka likitoci su nuna masa. In kwa sun yi haka, sun saba me? Dokar aikinsu, kuma kana da dama ka kai su ƙara. Saboda abin da ya shafi lafiya nan ma sirrin ɗan adam ne, ba a faɗa. In dai ba wani larura ko wani uzuri ne yasa ba. To da ire-iren waɗannan abubuwa suna da yawa. Daka da aya ta ce masu ɓoye abin da muka saukar na bayani, ana nufin wanda mutane suke da buƙatar su sani, wanda saninsa zai zame musu mai amfani ba mai cutarwa ba. Ina fata an gane. Musamman sirri na ma'aurata, manzo Allah ma umarni ya da a ɓoye sirrin ma'aurata, ko ba haka ba? Yanzu misali, mutum wani lokaci in yana yaro yana gida, accidentally, a kuskurance, wani lokaci zaka iya ganin wani abin da ba a so ka gani ba a gidanku, ko dai ka ga tsaraicin mahaifinka ko tsaraicin mahaifiyarka, zaka zo ka faɗa? Ba zai yiwu ba. Shine ba shi karin magana ce, kwartan uwa mai wuyar kamawa. Ka kama shi ka tona asirin uwa, ka bar shi kuma ka ha'inci uba. To ya ka iya? Dole kai shiru, dole. Da ka mu fahimta da kyau, duk lokacin da Qur'ani yayi magana sai a koma wajen malamai su fayyace mu ma'anar. Shi yasa Allah ya ce walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbituna minhum. Amma kawai dan ka iya bakin Qur'ani, kawai ka zo kai taiwa mutane fasarar gatari, kana hauka, kana shirme, wannan ko shakka babu wannan ba ilimi ba ne ba. Amma a wajen masu ilimi, dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Wawan gari ya ɗauka duk wanda ya ja aya malami ne, duk wanda ya iya tada baki malami ne, duk wanda zai yi tarjama Hausa malami ne. Ba a nan gizon yake sakarsa ba. Tarjama ba ita ce ilimi ba. Sanin ƙawa'id na ilimin, ya ake a fitar da hukunci daga aya, da aya kaza ta ce kaza, aya kaza ta ce kaza, shin sun ci karo? To in a zahiri ya nuna sun ci karo, yaya za a yi? Kai ka san ba zai yi zancen Allah ya karo da juna ba, to ya za a yi a haɗa su? To sai ka je wajen masana sai su haɗa maka bakin su. An gane ko? To wannan shine bambancin ɗan Kala Kato da kuma wanda ya karatu a wajen malamai. Shi kan ya ce ba wani malami, ba wani hadisi. To kaga ko dole zai ta ɗirkaniya mota a randa. Bahaushe ya ce duk wanda ya raina malam ba zai yi ilimi ba, duk wanda ya zagi likita ba zai warke ba da cutarsa. An gane ko? Innal mu'allima wa dabiba kilahuma la yansahani idahuma lam yukrama. Sai ce fasbir lida'ika in jafauta dabibahu wasbir li jahlika in jafauta mu'allima. Da malami da likita sai an bi su ake samun abin da suke da shi. In kana so ka zama malami, dole ka bi malamai. In kana so ka samu lafiya, dole ka bi likita. Amma matuƙar za ka yi wa malamai jafa'i, to za ka mutu jahili. Matukar za ka yi wa likita wauta, to za ka mutu da cutarka, don ba zai kula ka ba. To wannan shine abin da yake aiki da 'yan Kala Kato. Sun wa malamai jafa'i, da haka suke cikin ilimi, a suke cikin jahilci tsundum. Kuma jahilcin ma murakkabi, ba su sani ba, ba su san ba su sani ba. Ba su sani ba, ba su san ba su sani ba. Yau na ci karo da wani ɗan Kala Kato, shi kuma wai mazaunin Legas ne, yake gyara wa titi biri magana da ya ce ruwan Zamzam ba magani ba ne. Ya ce a'a, ba ma ruwan Zamzam ba, duk ruwa ma magani ne. Ya ce ku ci kanku. Kuma shi ma wai Ƙur'ani zai jawo. Sai ya ce wai ai daman ba ma'asumi sai annabi. A wata ayar aka ce ba ma'asumi sai annabi? Ai babu ita a Ƙur'ani. Ba ma'asumi sai annabi a hadisi ya zo, ko kana so ko baka so. Isma ta zo ne a hadisai ingatattu. Wal ma'asumu man asamahu Allah. To daka sai yake cewa ai daman ba ma'asumi sai annabi, da haka malamin su wane wane yayi kuskure a nan. Dama a cikin kuskure yake, a ruwa yake tsindin. Ba mu ba da muke waje muke kallon sa tsirara a tuɓe tumbur, ga ɗan ciki ma ya gano tsaraicin. To dama haka ɗaukakar biri take, yana sama yana gwala tsuliya, kana ganin tsaraicinsa, shi kuma yana ganin ya ɗaukaka. Allah ya tsare mu. Ubangiji madaukakin sarki ce ulaika yal'anuhumullah, lallai irin waɗannan su Allah ke tsinewa, wa yal'anuhumul la'inuna, kuma su ne waɗanda sauran masu tsinuwa suke tsine musu. To a wannan ayar dai har ila yau ta tabbatar wa da Allah sifa ta tsinuwa, kuma ta tabbatar wa da waɗanda ba Allah ba sifa ta tsinuwa. Allah yana tsinuwa, Sauran halittu ma suna tsinuwa. To amma shin tsinuwar Allah ɗaya take da ta sauran halittu? A'a, bisa ga ka'idar laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Allah yana ji, amma jinsa ba irin na kowa ba, yana gani, ganinsa ba irin na kowa ba, yana da ilimi, iliminsa ba irin na kowa ba, domin shi ɗin ba kamar kowa ba ne. Yana da hannu, hannunsa ba irin na kowa ba, yana da fuska, fuskarsa ba irin ta kowa ba, yana da diga-digi, diga-diginsa ba irin na kowa ba. Saboda shi ɗin ba kamar kowa yake ba. To bisa ga wannan ka'idar, duk abin da aka ce maka Allah yana da shi ko an ce wani yana da shi, to na san ba irin na Allah ba ne. Allah yana ji, yana gani, wa huwa samiul basir. Dan adam ma Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an. Dan adam ma sami'u ne, basiru ne. Allah ma sami'u ne, basiru ne, amma ba iri ɗaya ba ne. Allah ya ne wa annabi salati, mu ma ya ce mi salati, amma namu daban, nasa daban. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Salatin Allah daban, na mala'iku daban, na mutane daban. Kowa gwargwadon matsayinsa, kowa yana da abin da ya dace da shi. To da haka mu fahimci wannan, Allah yana tsinuwa, mutane ma suna tsinuwa, mala'iku ma suna tsinuwa, kai hatta dabbobi suna tsinuwa, amma tsinuwar mu ba irin ta Allah bace, dan shi din ba kaman mu ba ne. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. To sannan Allah ya ce wa yal'anuhum la'inuna, masu tsinuwa suna tsine musu. To a nan sai malamai suka ce ya nuna kalmar tsinuwa sifa ce ta Allah ta aiki, wacce dukan wata sifa da aka ce ta Allah ce ta aiki, to alal mashi'ati wal ikhtiyar, Allah yana yin ta ne in ya ga dama a lokacin da yake so, ba mai tilasta shi. An gane ko? Baka cewa Allah dole sai yayi kaza, Allah ba a ce masa dole. Fa inna Allah la mukriha lahu, Allah ba wanda ya tilasta shi. Da ka ko ya ce zan tsine, in ya ga dama kuma sai ya ki tsinewar. An gane ko? Kamar yadda in ya ce zan yi azaba, in ya ga dama kuma sai ya ki azabar. Shi yasa da azaba da rahama da shiriya da tsinuwa yakan allaka su da mashi'a. Yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, yu'adhibu man yasha wa yarhamu man yasha. Da ka tahtal mashi'a ne. Mu fahimci wannan da kyau. To sannan kuma jingina wa Allah tsinuwa ba tawaya bace, a haƙƙinsa kamala ce, domin duk sifofin Allah kamala ce. Allah duk abin da ya sifanta kansa da shi to kamala ce. Amma yanzu kai ɗan adam in ka zama mai yawan tsine-tsine, to ka zama mai tatsine, ko ba haka ba? Can ga suga dawai zomo ya ji kiɗan farauta, ka zama mai tatsine. To yawan tsinuwa ga bil'adama ba daidai ba ne. Ko shi Allah ba yawan tsinuwa yake ba, amma yana tsinuwar. Kuma tsinuwar sifa ce tasa ta ganin dama, in ya ga dama yakan yi, ba kuma mai tilasta shi. Da haka mu tare da muna iya tsinuwa, kuma ya halatta ɗin mu tsine ga wanda ya cancanta a tsine masa, amma ba a son mu yawaita tsinuwar. Yawaita tsinuwar laifi ne, tana tuɓe maka sifar kamala. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar, manzo Allah ce laysal mu'minu bidda'an wala la'an wala fahash wala bazi. Muminin ƙwarai ba mai yawan sukan mutane ba ne, muminin ƙwarai ba mai yawan tsinuwa ga mutane ba ne, muminin ƙwarai ba mai yawan alfasha ba ne ba. Ma'ana yawan yin waɗannan ɗabi'u yana rage wa mutum sifa ta imani, ko bai tuɓe masa duka ba. Da haka Allah ya ce irin waɗannan masu irin wannan mugunyar aiki Allah yana tsine musu, kuma sannan dukkanin masu tsinuwa ma suna tsine musu. To a nan masu tsinuwar Allah bai faɗa ba, sai ya dunkule, a ayar gaba zai fassara. Amma tare da haka mala ya ce al mala'ikatu, masu tsinuwar su ne mala'iku, wal mu'minuna da mu'minai, aw kullu shay'in, ko kowace halitta ma tana iya tsinuwa, bid du'a'i alaihim bil la'ana, suna cewa Allah tsinewa masu kaza. An gane ko? Daga cikin ayyukan da suke ja ai ta tsine maka shine yin kashi ko fitsari akan hanyar mutane. Manzo Allah ya ce ittaqu al mala'ina thalatha, ko ittaqu al la'anaini a wata ruwaya. Ku kiyayi wajajen da ake yawan tsine wa mutum idan yayi ba haya ko fitsari a su. Sahabbai suka tambaye shi ina ne, sai annabi ya ce dariqun nasi aw dhillihim, ko kuma gefen ruwa. An gane ko? Mutum ya zo ya gandara kashi akan hanya, to duk wanda ya zo sai ya yi tsaki, mafi ƙarancin abin da zai ma. Amma wani idan rigarsa ta shafa sai ya ce Allah ya isa, in ya taka sai ya ce Allah wadarai. To sai kaga kana ta lalacewa baka sani ba, domin bakin wani dafi ne da shi, in ya gaya maka duk inda kake sai ta kama ka. To haka nan ko ka zo inuwar mutane inda suke zama su huta su shakata, ka yi fitsari ko kai kashi a wajen, ko ka zuba shara, ko.
Ko ka je gefen ruwa inda suke ɗiban ruwa, ka je kai kashi a wajen. Duk mutumin da ya zo, duk yadda ya matsu da buƙatar ruwa, da ya ga kashinka sai ya ji ruwan ya fita daga ransa. To wannan cutarwar da kai masa, ko bai ce Allah ya tsine ba, sai Allah ya saka masa. To da haka yana daga cikin abubuwan da muke jawowa tsine-tsine ya ta faruwa a tsakaninmu irin waɗannan miyagun ayyuka. Sai Allah ya ce:
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Allah ya ce illal ladhina tabu, sai dai fa waɗanda suka tuba, wa aslahu, kuma suka gyara ayyukansu da suka yi a baya marasa kyau. Mala ya ce tabu bi ma'ana raja'u an zalika, suka dawo suka bar wannan laifuffuka. Sharaɗin tuba, kafin ka yi Allah ya karɓa, sai ka bar abin da kake aikatawa na laifin da za ka tuba a kansa ɗin. Amma baya yiwa kana tsaka da aikata laifi kuma sai ka ce Allah na tuba, kuma baka daina ba. To wannan ƙarya kake, ko bakinka ya faɗa, zuciyarka bata aikata ba, gabanka ba su aikata ba, da haka Allah ba zai karɓa ba. Da haka tuba ba kawai kai ta istighfari ba ne kana astaghfirullah astaghfirullah, a'a. Idan laifi kake yi kake so ka tuba, to sai ka bar laifin, sannan sai ka yi niyyar ba za ka sake komawa ba, to sannan sai ka zo kai istighfari, sai istighfarin ya maka amfani. Shine abin da Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuhan. Ku tuba tuba na gaske, tuba mai gyara halayya daga munana zuwa kyawawa, tuban da mai shi zai bar mummunan aiki ya daina, sannan ya niyyar ba zai sake koma ba, sannan ya yi nadama. Shine Allah ya ce: wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Ni mai gafara ne ga wanda ya tuba, yayi imani, yayi aiki nagari, kuma ya ɗau hanya madaidaiciya, ya saki waccan ɓata garin hanya. Ina fatan fahimci wannan. To shi ma na ji wancan ɗan ƙalaƙa, to ku yi haƙuri, hadisu sa'a ne. Wai yana faɗa a hankalinsa da tunani irin nasa, ya ce wai duk wani zunubi da ka aikata a ƙur'ani, idan kai istighfari Allah zai yafe maka. Idan ka sha giya, in kai istighfari Allah zai yafe. In kai kisan kai, matuƙar ba a kama ka ba, kai istighfari Allah zai yafe. Kai kaza, Allah zai yafe. Ya ce wai amma kawai wai idan ka zo kai kuskure a sallah, wai sai a ce istighfari ba zai gyara ba, sai kai wani dungura dungura, wai sujudu sahawi, wai ita ce dungura dungura. To shi a shirmansa bai san tuba ba kawai in ce astaghfirullah shine tuba ba, ya danganta da me na yi. Yanzu idan za mu hukunta shi da wannan abin da ya faɗa cewa ai Allah ya ce wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yazununa wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'ab lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhludu fihi muhana, sai ce illa man taba. To shin ana nufin mutumin da ya zina sai ya tuba ba a kama shi ba, mutumin da ya shirka ya tuba ba a kama shi ba, mutumin da ya kisan kai ma ya tuba ba a kama shi ba, shikenan ruwa ta sha? Mutumin da ya sata ya tuba ba a kama shi ba, shikenan ruwa ta sha? A'a, ya danganta. Idan shirka ce, wannan laifi ne tsakaninka da Allah. Tuba da yin ayyuka na gari bayan haka shikenan, innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Amma in dai laifi ne tsakaninka da bil'adama, ko ka tuba ko ba a kama ka ba, sai ka koma ka yi me? Ka mayar masa da haƙƙinsa, ka nemi yafiyarsa. An gane ko? Shi yasa Allah subhanahu wataala yake kiran mu da cewa mu je mu sasanta i junanmu. Ma'ana bayan tuba kuma sai mun je mun yi abin da ake kira da raddul mazalim. In sharri kai wa mutum, sai ka je ka yi bayani, ka ƙaryata kanka da kanka. Shine illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Tuban kaɗai baya yiwa, sai ka je kun sasanta, sai ka je ka yi bayani a duk inda ka ɓata masa suna, a duk inda kai masa sharri, sai ka je ka ce wannan maganar da na faɗa fa ba haka ba ne. To sannan sharaɗin tubanka ya cika. In sata kai, in ga abin a hannunka, sai ka je ka mayarwa da me shi. Wannan ita ce ka'ida. Amma kawai dan ka ce wai astaghfirullah dan ba a kama ka ba kuma da haƙƙin mutane, to ƙarya ne, tubanka bai cika ba. To haka ita kanta sallar, idan kai kuskure a cikin ta, sharaɗin tubanta bayan istighfari da za ka yi, in abu ne wanda kuma za a yi masa sujada, sai ka yi me?
Sai ka yi sujjadar, duk yana cikin wa aslahu, sujjadar sulhu ne ga sallar, gyara ne ga ita. Kuma Allah ya ba mu ka'ida ce dunkulalliya, illal ladzina tabu wa aslahu wa inni lagaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma hatada. Dole sai ka yi ihtida'i. Sai ce maka ai sujudu sahwi bata zo a Qur'ani ba, babu ita. Sallama a Qur'ani ta zo kake yi? Zaman tahiya a Qur'ani ya zo kake yi? Ita tahiya a Qur'ani ta zo kake yin ta? Daga hannu da kake Allahu akbar, in kai ruku'u ka dago ka ce sami Allahu liman, duk a Qur'ani suka zo kake yi? Zai ce maka a'a, ba a Qur'ani suka zo ba, ai ga da aka iyaye da kakanni, dan su haka suke cewa ai sallah duk koyanta kawai akai a gari, ko a wajen baban sai koya. Sai mu ce to ita ma sujudu sahwin a wajen babanka ka koya. Me yasa ka koyi wa'ancan a wajen babanka, wannan ka ki koya? Saboda ka zama tsinannen ɗa? Duk wata hujja da ɗan Kala Kato fa zai faɗa, hujja ce a kansa, kansa take rusawa. To amma da yake gama garin mutane ake gayawa, wanda ba su da alaƙa da ilimi, alaƙar su kawai ta sun haddace baƙin Ƙur'ani ne, wanda shi kuma haddace baƙin Ƙur'ani kaɗai baya mai da kai malami. Dole bayan ka haddace kuma sai ka zo ka san me ma'ana, kuma yadda ka yadda ka bi malamai wajen ka haddace, haka dole ka bi malamai wajen ka san me ma'ana. Yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. In ka haddace ba a koya maka ma'ana ba, kana cikin bata. Shine wa in kanu min qablu, ay min qabli ay yu'allimuhum alkitaba, wa in hafazu ko hafizu hurufahu wa kalimatahu wa kalimatihi lafi dalalin mubin. Da haka mutum zai iya haddace Qur'ani bai san ma'anar Qur'anin ba, ya zama yana rusa Qur'ani bai sani ba, yana rusa Qur'ani bai sani ba. Da haka mahaddata Alqur'ani, kar ku bari a yaudare ku, a cuce ku. Ba karamar asara bace, kamar yadda nake faɗa, ka gama haddace Qur'ani amma ka kare a tatsine. Ka yi gini ka rusa da kanka da kanka. Allah ya sa mu gane. To da haka Ubangiji ya ce illal ladina tabu, sai dai waɗanda suka tuba, wa aslahu, suka zo suka gyara. Da haka sujudu sahawi tuba kadai ba zai yafe ta ba, kamar yadda ba ita kadai bace ba. Akwai laifuffukan da da yawa tuba kadai baya warkar da su. Kisan kai da Allah ya ce illa man taba, ai tare da haka kuma akwai diya. Wa ma kana lil mu'minin ay yaqtula mu'minan illa khata'a, wa man qatala mu'minan khata'a fa tahriru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu, fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fa tahriru raqabatin mu'mina, wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahriru raqabatin mu'mina. To duk da an ce illa man taba, amma kuma nan gadiya kuma Qur'anin ne yasa sai ka ce kawai mutum ya tuba ya guduwarsa. Yanzu misali mutum ne yana tuka mota a guje sai ya buge wani yaro, shikenan ba a kama shi ba, kana nufin sai ya canja giya ya gudu? In ya gudu a duniya, laifin yana nan yana jiransa a lahira. Yanzu mutumin da ya rantsuwa ya ce zan yi kaza sai bai yi ba, tuba kadai za ta warware dai wannan? Sai ya yi hada da me? Kafara. Daka haka nan laifuffuka suna nan da yawa. Tuba ba ko ina ba ne yake wadatarwa, a'a, wani lokaci sai an hada da wasu ayyukan. Illal ladhina tabu wa aslahu wa bayyanu. A wata ayar illal ladhina tabu min ba'di dhalika wa aslahu wa bayyanu. To da haka dai Ubangiji ce sai wanda suka tuba, sannan suka gyara ayyukansu, sannan kuma suka zo suka bayani. Malai ya ce bayanin ma katamu, abin da da suka ɓoye wa mutane. Idan da kana yaɗa bid'a, malamai suka ce lokacin da ka zama Ahlus sunna, to duk wata bid'a da ka san ka yaɗa, kai zaka zo ka yaƙi kayanka da kanka. Abin nan da muke gaya muku a da cewa sunna ne, ko cewa falala ne, ko cewa san annabi ne, wallahi ƙarya ne, babu shi a littafi. Da molanka muka yi ta gaya muku, to dole sai ka yi haka. Haka ne in kai dan mushan ne, kiristan da yake zuwa ƙauyuka yana sawa masu rauni cikin musulmi shubha ya batar da su, to daga baya in hasken musulunci ya zo maka ka musulunta, sai ka koma wannan ƙauyukan kayi wannan wa'azin. Duk wata barna da ka gina, idan ka gane barna ce, to sai ka dawo ka gyara ta, sawa'an da gangan kai ko da kuskure kai. Shi yasa za ku ga malamai ko da yaushe idan suka yi fatawa ta kuskure, sakamakon ɗan adantaka, sai su dawo su yi me? Su gyara, bisa ga ka'idar illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu.
To sai ka cika wannan sharaɗin ne sannan Allah ya ce fa ulaika atubu alaihim. To irin waɗannan wanda suka cika wannan sharuɗa su nake karɓar tubansu. Ashe kaɗai wanda zai ce astaghfirullah bai yi wani abun ba wanda dole sai da shi sannan tuban zai kammala, to ko yayi istighfari Allah baya karɓa. Ba irin wannan istighfarin Allah yake nufi ba. Ina fata an gane. To da haka Ubangiji madaukakin sarki ya ce illal ladina tabu min ba'di zalika wa aslahu wa bayyanu. Mala ya ce ai ma katamu fa ulaika, irin waɗannan atubu alaihim su nake karɓar tuban su, ai aqbalu tawbatahum wa ana tawwabur rahim, ni kuma ni ne mai yawan karɓar tuba sannan kuma mai rahama. Bil mu'minina ba'da al-kufri, ina yafe wa mu'minai bayan sun zama mu'minai inda suna kafirai. Aw al mubayyinina ba'da al-kitmani, haka nan ina yafe wa masu bayani wanda da suka ɓoye bayan sun zo sun yi bayanin, to sai in yafe musu. Da haka ya ƴan uwa, mutum ya yi kuskure ya dawo ya tuba ba gajiyawa ba ne, ba kasawa ba ne. Shi ɗan adam ya yi kuskure ba baƙon abu ba ne, kuma ba abin a aibata shi ba ne ba. Amma inda ɗan adam yake zamowa mai aibi shine ya yi kuskure ya gane kuskuren kuma ya ƙi tuba, ya yi ɓarna ya gane ɓarna ce kuma ya ƙi ya zo ya gyara. To saboda da yawan mutane sukan ƙi haka ne saboda wai kar mutuncin su ya zube. Haka shedan yake nuna musu. Ka je kai wa mutane sharri, kai musu kage, kai musu kazafi, kuma ta bayyana ka ƙi zuwa ka ba su haƙuri. Ka je kai fatawa ta kuskure kuma ta bayyana gare ka kuskure ne, kuma ka kasa zuwa ka canja, saboda wai kai kana ganin in kai haka ai girman ka zai faɗi. To ai girman ka tuni ya gama faɗuwa in baka sani ba. Tuni girman ka ya riga rana ma faɗuwa. Shi yasa manzo Allah ya ba mu kaida ya ce kullu ibn adam khata'un, duk dan adam mai kuskure ne, kuma in yi kuskure ba abun aibi ba ne. Amma ina aibin yake shine ya gane kuskure ya ƙi tuba. Shi yasa annabi ya ce wa khairul khata'ina tawwabun, fiyayyen yan adam su ne wanda idan suka yi kuskure ta bayyana gare su kuskure ne sai su zo su tuba. Wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. To wannan su ne muminan ƙwarai. Mumini ba wai baya kuskure ba ne, ba wai baya zunubi ba ne, mumini zai iya zunubi. Amma bambancin mumini da wanda ba mumini ba, shi mumini in ta bayyana yayi kuskure, in ta bayyana yayi zunubi, to take sai ya dawo ya gyara, sai ya dawo ya nemi gafara, sai ya dawo ya yi bayani, sai ya dawo ya nemi afuwa. Baya jin hakan zai rage masa girma. Allah ya ce walam yusiru, ba sa dogewa ala ma fa'alu, bisa ga abin da suka aikata na kuskure, wahum ya'lamuna, alhalin sun sani, ba sa haka. To amma su kafirai fa sai Allah ya ce wa kanu yusirruna alal hinsil azim, su kuma matsalar su ko sun gane kuskure suke ba a canjawa. To wannan ba ɗabi'ar muminin ƙwarai ba ne. Duk mutumin da ya gane abin da yake ba daidai ba ne, amma saboda an gada iyaye da kakanni kuma ya ji ba zai gyara ba, to wannan ko ba kafiri ba ne yana da ɗabi'un kafirai. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana aw law kana aba'uhum la yaqiluna shay'an wa la yahtadun. Da ka mu gane cewa idan na yi kuskure ba ni ne farau ba, kuma ba zan zama na ƙarshe ba, kuma wannan ba zai zame min aibi ba matuƙar zan gane kuskure na kuma in dawo in tuba. Shi yasa Bahaushe wani karin magana mai hikima ya ce matan na tuba ba ta rasa miji. Matsalar da yawa daga cikin mata ba wai kuskuren da suke wa mazan ba, a'a, kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Daman ita mace za ta yi kuskure, yau namiji ma ya yi kuskure bare mace tare da ya fita. Walaysa zakaru kal untha, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa walirrijali 'alayhinna daraja wala tansaw al-fadla bainakum. Duk wannan ayan suna nuna namiji ya fi mace, amma tare da haka namiji ya kuskure bare mace. To amma inda matsalar take, ta yi kuskuren amma ba za ta tuba ba, ta yi kuskuren amma ta fi ƙarfin ta ce maka yi haƙuri. Wannan shine inda matsalar take. An gane ko? Da haka Ubangiji subhanahu wataala ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. To ayar da take gaban mu tana da alaka da karatun, amma tuntuna nuna min lokaci ya ja, sai mu haƙuri mu tsaya a haka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.